Kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, inda muke kawo muku wasannin da ake fafatawa a nan gida jihar Kano. Kuma kai tsaye za mu fara ne da wasan sada zumunci, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nido Babes ta yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kafi United. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New Star Rijiyar Zaki sun tashi wasa 1-1 su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alma Babe, inda kuma a gasar da ake fafatawa, Barau FC ta doke Wikki Tourists da ci 2-1. A wasannin da za a fafata kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kaduba Boys Bagene za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Ɗan Saurayi da misalin ƙarfe 3 na yamma. Sai kuma Al'ahali Gandu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharaɗa United a filin wasa na Mahaha da misalin ƙarfe 4 na yamma. Duka dai a wasan sada zumuncin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Gwammaja za su fafata da New Star Rijiyar Zaki a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 na yamma a filin wasa na New Star Rijiyar Zaki. Don masu kallon mu, a nan za mu dakata da kawo muku labarukan da muka zaƙulo muku a filaye daban-daban na nan gida jihar Kano. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.